Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya kashi na ɗaya. Danja na tsayar da motocin bakin titi suka taho a guje, kowa da abin sayarwarsa, kowa na tunkarar motar da yake kyautata zaton dacewa don ya sayar da abinsa. Da saurinta ta tunkari jar motar da wani ya matsa don rashin daidaituwar cinikinsa da mamallakin motar. Tana ƙarasawa ta ɗago farantin hannunta ta ce, "Ga gwanda, ga abarba, ga ayaba, Hajiya za ki saya?" Matar da ke cikin motar ta ɗan leƙo ta, ta yatsuna fuska ganin mace ce. Cikin isa ta ce, "Nawa?" Yarinyar ta ce, "Hajiya, gwanda 200 biyu, abarba 250, ayabar kuma 40 40." Duk da kuɗin da ta faɗa bai kai na wanda Hajiyar za ta kasa saya ba, amma sai ta ce, "Ke, ga 1000 ki yi ki zuba min, amma kowanne a cire ₦20 20. Idan kin ji za ki iya ki zuba, idan ba za ki iya ba ki bani wuri saboda sauran sakan 10 danja ta saka, sai ki ƙara gaba domin ƙarin rana kike." Da saurinta ta ajiye ta zuba wa Hajiyar ta miƙa mata, inda ta cillo mata kuɗin ta duƙa ta ɗauka jikinta na kyarma. Tana juyowa ta ji wani shi ma da wata matar ta cillo masa yana faɗin, "Hajiya, saura ₦25." Ta ce, "Ba ni da ita." Ya girgiza kai, da yake shaƙiyi ne sai ya ce, "Allah ya ba ku a nan, mu kuma ya ba mu a can." Ta buɗe gilas ɗin motar ta ce, "Kan uba." Sai jama'a suka dame ta da hon domin danja ta saka ga mutane da gajen haƙuri. Haka ta leƙo ta maka masa daƙuwa ta gilas ɗin motar, shi kuwa ya mata gwalo. Haka suka samu suka koma bakin titi kowa da abin da ke kansa. Ƙarfe 1 na rana da suka koma hanyar kai balance domin yawancinsu ba su da jarin yin hakan a gidajensu, sai dai su je wajen masu yi su ɗauke su su je talla abin da suka yi a biya su haƙƙinsu. A hankali ta kalli na kusa da ita wanda da alamu shine jininsu ya fi haɗuwa ta ce, "Sabi'u, ɗan riƙe min wannan kuɗin don Allah mana, na gyara zaman abayar nan ta yi nauyi da yawa, gashi kuma tafiyar tamu da nisa." Wanda aka kira da Sabi'u ya karɓa ya ce, "Haba bari dai, yau ai sai hamdala ke, ai na ga kin yi ciniki, ni fa 300 kawai na yi." Daga can wani ya ɗauki maganar inda ya ce, "Ba dole ki yi ciniki ba, tana cinye haƙƙin al'umma. Wannan Hajiyar ai ni na fara zuwa wajenta, amma da yake ita kimbabbiya ce, sai ta rage mata kuɗi don ta riga kowa sayarwa. Ai ta Allah ba taki ba, yau ke ma kin yi tsawon." Sabi'u ya ce, Kaga dai Bala bata tanka maka ba, don haka ba abin da ya dame ka da ita, in ji dai ai kowa rabonsa yake ci. Bala ya yi ƙwafa ya ce, "Eh haka ne, amma wani na cin rabon wani. Ni in ban da jaraba ma me haɗin mace da talla da shiga cikin maza, yanda za mu fita da gudu haka ita ma, yanda za mu yi ihun talla haka ita ma. Ko jaraba ba ta gajiya, dan jaraba ita ko gajiya ba ta yi, yanzu tana komawa ta kuma ɗaukar wani tallan, sannan ita ba wani ganin sa yake a jikinta ba, sai dai ta je ta kashe wa tsohuwar da ko yanzu ko yanzu, amma mu ta hana mu samu." Sai a wannan lokacin 'yar budurwar nan ta miƙa hannu ta karɓi kuɗinta ta baiwa Sabi'u riƙo, ta juya ta ɗan kalli Bala ta ce, "Bala, abin da ya kamata ka tabbatar yana nan yana son ɗanka, yau ko ba tsufa akwai mutuwa. Gara ni ina amfanar da wani, sannan ina roƙon Allah da ya sahale min. Alhamdulillah yau da a ce min ɓarauniya ba ko karuwa ko maroƙiya ba, domin kuwa da talaucin mu ni nan na kaina nake nema." Tana gama faɗar haka ta juya cikin natsuwa ta ɗauki wani layin daban, don kuwa ba za ta juri tafiya da Bala ba domin shi a kullum neman fitina yake da ita. Kafin su ƙaraso har ta kai kuɗinta da abin da ta rago ya cire ₦300 ya bata. Inda ta ɗauki hanyar ɗan kangonsu duk da irin nisan wajen. A hanya ta tsaya ta saya garin kwaki ta siya siga, ta shiga ɗan wani shago ta sai shinkafa da 'yan kayan miya, ta riƙe canjin 35 a kuɗinta ta nufi ɗan takulallen buhun da suka yi ƙofa da shi. Tana zuwa ta yi sallama inda ta ƙarasa cikin gidan bakin inuwar mainar da a nan wannan tsohuwar ke zaune tana ɗan shan iska. Tana hango wannan budurwar sai ta fara ɗan washe dasashinta domin kuwa ba haƙora ko ɗaya a bakin. Budurwar nan ta ƙaraso cikin natsuwa ta ce, "Inna kin gaji ko? Ki yi haƙuri bara na kama ki ki yi sallah na baki abinci sai na je ɗaukar gwanjo. Kin ga yau har da shinkafa irin ta gwamnati na ba da aka zubo min.
Sai na dafa miki ko? A hankali ta tayar da tsohuwar, inda ta ɗago da kanta ta zuba wa fuskar yarinyar ido, can cikin muryar tsofaffi waɗanda suka gaji ta ce, waɗanda suka tsufa sosai ta ce, "Allah ya miki albarka, Nuriya." Nuriya ta yi murmushi ta ɗan share hawayenta, ta ƙara kama Inna da kyau don ta ɗora ta saman kujera ta yi mata alwala don ta yi sallah. Bayan Inna ta sallama sallar da ta kwashi wajen minti 30, domin kafin ta duƙa kaɗai aiki ne, ta juyo a hankali ta ya fito Nuriya. Tana zuwa sai ta ɗan sauko tana juya garin da ta dama cikin natsuwa tana cewa, "Shin ba kya ƙyanƙyami na? Ba kya tsoron cutar da ke jikina? Kin san ba na ɗaukan ta. Nuriya, ki rinƙa kiyayewa don Allah, domin duka-duka shekaranki 18. Baki ma fara rayuwa ba, Nuriya." Tari ya turnuƙe ta, domin hakan ne take faruwa da ta fara magana mai tsayi, to fa sai tari ya ce bismillah, abinka da tsufa kuma sai fitsari ya ce ba zai tsaya ba. Nuriya ba ta ce komai ba, ta ɗan girgiza kanta. Ta miƙe ta ɗauko zanin da ke shanye a jikin igiyar hanyar da ta kula ta kuma ta kama Inna ta canza mata na jikinta bayan ta zuba mata ruwa a fitsarin. A hankali ta goge wajen, ta ɗan jingina Inna da jikin mainan tsakar gidan, wanda da alamu nan ne wajen hutawarsu duka. Cikin natsuwa ta ɗauko garin nan da ya gama jiƙuwa da ruwa da ɗan shuga kaɗan, ta gyara zamanta tana baiwa Inna a bakinta tana goge mata idan ya zubo. A haka har ta gama bata, ta ƙara goge mata sosai ta gyara mata zamanta. Ta saka Inna a gaba tana kallo har bacci ya fara ɗaukar ta a haka. Cikin sanda ta miƙe ta ɗauraye kofin ta adana, sannan ita ma ta ɗauko nata kofin ta jiƙa garin. Tana gama jiƙawa ta ƙunshe shi a farar ledarta da sauran sigan, ta juya a hankali ta furta, "Sai na dawo, Innata." Haka ta kaɗa kai ta fita ta ɗauki babban layin inda ta dire a layin 'yan gwanjo. Tana zuwa ta ɗan dakata ya gama ciniki da wasu mata. Yana gamawa ya juyo ya watso mata kallon ƙasƙanci, cikin izgili ya ce, "Ke malama, meye kuma?" Nuriya ta sadda kanta cike da fargaba da tsoron yau fa an taɓo shi, Allah ya sa ya yarda ya bata gwanjon. Cikin ladabi ta ce, "Daman na zo ɗaukar na talla ne." Ya kwashe ta ya jefar da idanuwansa ya ce, "Kin ga baiwar Allah, kawai ki tashi ki ƙara gaba, domin kin ga dai bana son masifa. Haka kawai ina zama na, ai ni can ma ban san cutar da ke damun kakarki kenan ba. Ai da ban wani taimake ki ba, a gaskiya ba zan ɗauki kasadar ƙarin raɓarki a kusa da ni ba. A je a ce ke ma kina da cutar ki goga mini jaraba, don haka kar na kuma ganin ƙafarki a nan wajen idan ba dai sayan gwanjo kika zo ba. Ke kuwa talauci ya miki kanta, ba ke ba iya sayan gwanjo, don haka kawai Allah ya raba hanyar mu." Tunda ya fara maganar na idanuwanta suke kansa, ranta na mugun ɓaci, zuciyarta na tafarfasa. Ta niƙaf ɗinta take kallonsa, can ta girgiza kai ta miƙe tana share hawayen idanuwanta. Kanta ya mugun ɗaukar zafi, ita ta rasa kan al'umma, shin daman haka ɗan adam ɗin yake? Daman su musulman nan haka suke? Ita sai ta rantse a rayuwarta mutanen da ta sani ba su yi mata gorin rashin lafiyar Inna ba. Ta rasa mai yake damun wasu mutanen, yanzu shikenan dan abincin da suke samu su ci suna rufawa kansu asiri shi ma an bi an lalata kenan. Yanzu idan ta rasa sana'ar yi ina za ta dosa, ya za ta yi da cikin innarta? Gashi kuwa Inna na buƙatar abinci sosai duba da yanayin rashin lafiyar jikinta. A hankali ta kalli sama ta ce, "Allah gagara misali wanda baya bacci, ka fi kowa sanin halin da nake ciki, ni kaina ka fi ni sani, ya Allah ka sanyaya min zuciyata, ka kashe min wutar da ke ƙoƙarin kunno kaina." Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta bi layin 'yan buga hula inda ta samu wani dattijo yana laya su. Ta duƙa har ƙasa tana gaishe shi. Ɗan dakatar da abin da yake yi yayi yana amsa gaisuwarta yana mata kallon ƙarin bayani. A hankali ta ce, "Don Allah baba, taimako nake so, a bani aiki, ko da zubar da ruwan buga hulan nan ne, ko wankin hula, ko zuwa sayarwa." Ido ya zuba mata, ita dai gashi gaba ɗaya jikinta kaya ne baƙaƙe, ba a ganin ko da tafin hannunta, duk da irin zafin garin amma komanta a rufe ruf. Ita dai taka ba za a iya gane shekarunta ba, duk da muryarta ta yara ce, amma ba wani iya ƙiyasta mata shekaru za ka yi ba, kuma ta zo tana neman aiki irin na maza. Ya ɗan girgiza kansa, Ya sani wannan talauci kaɗai zai saka ta yin hakan. Sannan dai cikin biyu tabbas ta kasance ɗaya. Idan har ba ɓarauniya ba ce ba, to fa ta cika tsoron Allah a zuciyarta, domin 'yan matan zamanin nan da wuya ka ga mace 'yar budurwa duk muninta tana neman na kanta. Sam, sai dai su bi wata hanyar, don a ganin su ita ce sana'ar. Don a ganin su ita ma sana'a ce. Hakan ya saka shi ɗan tsorata da lamarinta ya ce, "Baiwar Allah, ke mace ce, yanzu a nan wani kalar aiki ne zan baki? Kin ga dai wankin hula, idan mun ɗauki 'yan kama mana aiki da hula guda komai dattinta ko rashin dattin ₦30 ne muke bayarwa, domin mu ma a ciki muke ci. Kin ga kuwa ranar da babu huluna da dama ba za ki samu wani abin ba." Nuriya ta ce, "Ko da ₦30 ɗin na tashi alhamdulillah, don Allah ka taimaka min da aikin nan domin sai na nemi na kaina, dole nake ciyar da innata." Ba ƙaramin tausayi ya ji ba, hakan ya sa ya ce ta dawo daga gobe ta fara aiki tun da sassafe, domin an fi so rana ta busar da su. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta duƙa har ƙasa tana godiya, ta juya ta nufi hotel ɗin da take samun ɗan wanke-wanke, idan ta gama a bata sauran abincin da mutane suka saya suka rage. Haka ta gama ta taho gida da jiga-jigan abinci, domin kuwa a ranar an sami saura da yawa. Tana zuwa sai ta ɗauko buhun ta yaga ta aje shi a hanya. Ta dawo ta wanke shi da ruwa, ta wanke shinkafar, ta juya abincin tana yi tana kallon Inna da ke murmushi ganin yau an samu saura mai yawa. Ta ɗan ƙaraso ta ajiye wanda ta ɗibar musu za su ci, ta ajiye a gefen Innar ta ce, "Inna, bara na sayo omo na wanke kayanmu, kin ga sun yi datti ko?" Ɗan lumshe mata ido Innar ta yi alamun amsawa, ta juya ta fice don siyo omon 20 ta yi musu wanki. Bayan ta sayo ta taho a hankali, sai ga 'ya'yan gidan Saratu suna ko ganinta suka fara, mace mai bin kasuwa, ballagaza mai bin shaguna, cinkiya, mace mai neman kuɗi, ɓarauniya, 'yar gidan mai ƙanjamau, matacciya. Nuriya ta ƙara sauri don ta ƙarasa gida ta yi musu wankinsu, domin kuwa inda sabo ai ta saba da irin cin kashin da wa'innan bayin Allah ke yi mata. Tana shiga ta ɗauko ɗan bokitin su da ta saya, ta jawo ruwa ta zuba, ta fara tsoma kayan Inna. 'Yan zannuwanta ta shiga wankewa ba tare da ta juya ta kalli Inna ba, gudun kar ta gane halin da take ciki. Juyowar da za ta yi don shanya zanin Innar kawai sai gani ta Inna a wani sanƙare, idanuwanta a kakkafe, bakinta a ɗan buɗe, da alamu dai Inna ba ta numfashi. Ai bata san lokacin da ta yi fatali da kayan wankin ta nufi Innar da gudu tana faɗin, "Inna, Inna," cikin wani irin ƙarajin tashin hankali. "Inna, jikin ne?" Ina ai sam bata motsi. Hakan ya ƙara firgita ta, ta fice da gudu. Tana falla gudu har ta iso ƙofar wani ɗan madaidaicin gida ginin siminti. Tana isowa za ta tura sai ga wata 'yar ƙaramar mota ta tsaya a ƙofar gidan. Hakan ya sa ta ɗan dakata jikinta na ɓari. Na cikin motar ya fito, wani dattijo ne, aƙalla zai kai shekara 40 kamar da shidda. Yana ganin ta ya haɗa rai, ya ja uban tsaki ya matso ya ce, "Ke lafiya? Me ya kawo ki gidana? Me kike nema a nan?" Nuriya ta langaɓar da kai tana shashsheƙar wahala ta ce, "Abba, innata ba ta motsi, ka zo ka taimake ni Abba, innata ta sanƙare ba ta motsi." Ya ja wani uban tsaki ya ce, "To sai me dan ba ta motsi? Da tsufanta a kanta ta je ta jajibo wa kanta masifa ba, to motsin me yake so ta yi? Ai daman ƙarshen masu irin cutar nan kenan, sai an wulaƙanta ta sannan a shige cikin ƙasa ba ko 'yar tsokar da walakiri zai daka. Wannan ai baƙin ciki ne, ina zaune lafiya da iyalina ki zo ki tayar min da fitina, to don ubanki ko mutuwa ta yi sai me? A kanta aka fara mutuwa ne? Ɓace min da gani, ki je ki nemi kwarton da ya liƙa mata masifar ya je ya rufe ta. Idan kuma ya riga ta gangarawa ke ma ai mutum ce, ki je ki yi mata rami kawai ki binne ta, don kuwa ni ko ƙwandalata ba zan bayar a yi wa wata tsohuwar banza sutura ba." Yana gama faɗar haka ya juya ya yi cikin motarsa, ya ma fasa shiga gidan nasa, ya juya ya bar unguwar. Nan ta zube rajab ta rintsa idanuwanta ta ɗora hannu a saman kanta, sai ga hawaye wani na korar wani. Wata kamilalliyar murya ta ji ana mata sallama, ta ɗago da kanta ta sauke a fuskar wani tsoho mai cike da kamala.
Da carbinsa a hannunsa, ya sha farar jallabiyarsa, da alamu zai je wajen sallah ne. A hankali ya ce, "Yarinya, lafiya? Me ya same ki haka kike zaune ƙila kike kuka a nan?" Cikin ƙaraji cikin karayar zuciya Nuriya ta ce, "Na rasa gatana, innata ta rasu, tana gida a shimfiɗe." Ya yi ƙasa kai cike da tausayi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ki yi ta maimaita sunan Allah, yarinya, sannan ki daina cewa baki da gata, domin kuwa gatanki Allahnki. Ki sani ya fi ki son ta, shi yasa ya karɓe ta. Ki yi mata fatan samun makwanci mai alkhairi. Shin yarinya, to ina abbanki yake ne?" Nuriya ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Ba ni da shi. Hasali ma ba ni da kowa sai ita kaɗai. Ban ma san ya zan yi da gawarta ba. Ba ni da kowa sai Allah. Kuɗin wajena ₦15 ne ya rage min na aiki da na yi. Ba ni da komai sai ita. Gashi ba mu da kowa a duniyar nan." Zuwa wannan lokacin shi kansa wannan bawan Allah jikinsa gaba ɗaya ya mutu. Haka dai ya jure ya ce mata, "Tashi mu je a nemi bayan Allah su kama a yi mata sutura. Ki yi ta maimaita sunan Allah, shi zai sanyaya miki zuciya." Haka ta miƙe ta bi bayansa tana kwatanta masa har suka iso ƙofar gidan, inda tun kafin su iso ya ɗan kikkira mutanensa, ya nemi alfarman su zo su yi aikin lada. Cikin ikon Allah nan da nan mutane suka fara taruwa, inda har mata tsofaffin unguwa suka shiga cikin gidan daidai an kawo likkafani, suka yi mata wanka, suka shirya ta, suna zubar da hawayen tausayin kansu, domin ita fa tata ta ƙare, sai kowa ya yi ta kansa, wato nafsi nafsi. Nuriya na zaune tana jin tana gani maza suka ɗauki innarta aka saka a bayan irin motar nan a kori kura suka tafi da ita. Daga nan bata kuma sanin inda kanta yake ba, sai buɗe idanuwanta tayi ta ganta a saman gadon asibiti, hannunta jone da ƙarin ruwa. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa mu lafiya.